Ya yi wannan abin ne a wannan shekarar ta 2012, hijira na da shekara 1433. Akwai wani wanda ya zagi manzon Allah, shi ma ɗan garin Makka ne. Su fa haka suke so, ɗan musuluncin ya zagi musuluncin. Yanzu haka ya ce sunan shi, ya canza sunan shi, ya mai da sunan shi Makka Fasto. Makka Fasto. Asalin sunan shi shine Hamud Saleh Al'amri. To yanzu ya cire wannan sunan, yanzu Makka Fasto yake so a riƙa kiran shi. La haula wala quwwata illa billah. Akwai wata mata 'yar ƙasar Bangladesh wadda ake kira Taslim Nasrin, musulma ce fa, amma tana cikin matayen nan da suke rubuce-rubuce game da 'yancin mata da aka tauye. Dama da sannu-sannu ake tafiya, an tauye 'yancin mata, an tauye 'yancin mata. To 'yancin fa ba na musulunci ake magana ba, don ba ayoyin Qur'ani ake ja a faɗi 'yancin ba. Sannu sannu tana tafiya sai ta faɗa, sai ta ga cewa dai Qur'ani ya ce mata su sa hijabi. Ta ce gashi wata ran ana zafi mace ta sa hijabi, sannan ta shiga kasuwa ta yi mai kai, Qur'ani ya cuci mata. Sai ta ce to tana kira ga musulmin duniya a taru, dole ne a yi revision of Quran, a yi revising nashi, a zauna a yadda ake ma abin nan constitution, a yi wani sabon version na Qur'ani. Wanda musulmin ƙasar Bangladesh suka hasala, hukuma ta riƙe ta, aka ɓoye ta, sai abin da take so shi ake mata, ta yi abin da ake so. Musulmin suka hasala, makiyaya daga cikin daji suka ce ma gwamnatin Bangladesh, wallahi in ba ku miƙa mana shi ba, za mu sako muku macizai cikin gari su halaka kowa. Shine fa waccan matar, waccan dokta ɗin take buɗe baki ta ce ai musulmi lalataccen mutane ne, su ba da ikon taɓin Muhammad kan lamarin wannan matar. Daga ƙarshe gwamnatin ƙasar Bangladesh ta taimake ta, ta fita. Da ta fita bata zare ko in bata tare ko ina ba sai ƙasar Sweden. Yanzu haka a ƙasar Sweden take zaune, tana can tana cikin manyan mutanen da duniya ke bugun gaba da su a yau. Ana ganin idan za a samu ire-iren su ma za su kawo canji ga wannan duniyar, su kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan duniyar. La haula wala quwwata illa billah. Akwai Pastor Terry Jones, wanda yake ɗan ƙasar America ne, United States. A Florida ba da jimawa ba aka yi rigima da shi a shekara ta 2010, shekara ta 2010, ya ce lalle sai ya ƙona kwafi 200 na Alkur'ani, wanda daga baya ya rage ma kwafis ɗin yawa, ya mayar da su kwafi ɗaya. Ya zo kuma sai da ya aikata wannan ƙunan na kwafi ɗaya. Su ke ba shi kariya? Yahudu. Kuma yana can yanzu haka ya samu matsayi, sai dai kuma akwai bala'in da ya sauka a kan shi. Akwai Kurt Westergaard, Kurt Westergaard ɗan ƙasar Denmark, wanda ya katun ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na rungume da bom. Annabi ɗan ta'adda ne, shi ke kawo tashi hankali a duniya. La hawla wala quwwata illa billah. Yanzu haka yana na hukumomin arna sun bashi kariya. To wai wannan shine human right. Shi ko musulmi mai ƙoƙarin kariyar irin wannan human right, ga fa abin da yake kariya nan. Idan ka samu musulmi na ƙoƙarin kariyar wannan right, ka ce mishi kai, aje dukkanin tunanin da kake yi cewa wai ai a zauna a yi sulhu tsakanin Yahudawa, a daina kaza, wannan duka bai yi. Ta'alau ila ma anzalallahu wa ila rasul. Dawo zuwa ga abin da Allah ya saukar, kuma dawo zuwa ga karantarwar manzon Allah. Ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Sai ka ga munafikai su yi maka taro, suna kangewa daga gare ka kangewa. Wanda ƙarshen ta wannan abin idan aka bi shi, masiba kawai zai zama ma al'umma, babu wani alkhairi a ciki. To wannan fa shiri ɗaya kenan daga cikin shiraruwa na Yahudu. Ku ji asirran da ke ciki. To ko ba shi kaɗai ba ne, ire-iren waɗannan shiraruwan wallahi sun fi 100, wallahi sun fi 100. Kuma wannan mai sauƙi ne cikinsu. Akwai waɗanda sun fi wannan muni.
Ta kowace fuska.